An kashe sarkin Sabon Birnin 'yan bindiga, inda ainihin me ake cewa Gwanda Gobir ya fito ya faɗa ma duniya cewa 'yan bindiga sun kashe sarkin Sabon Birni wanda suka kama. A yanzu gwamnan jihar Sokoto, ba wani abu da zaka fitowa ka faɗa mutanen Sokoto su yadda da kai, saboda nan ka fito ka ce in kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa game da matsalar tsaro za su ƙare. To yanzu kuna ji kuna gani, a matsayin gwamnati an kama sarki mai daraja, sarkin Sabon Birni, 'yan bindiga sun kashe shi. Gwamnatin tarayya tana ji tana gani an kashe sarkin Sabon Birni. Don haka babu wani wata hukuma yanzu da za ta fitowa ta ce mana wai suna kare a dukiyar mutane da rayukan mutane, inda kuna ji kuna gani sun ba da wannan na ƙarshe a ce wai an kasa ceto wannan sarki. Da wani gwamna ne aka kama, da ɗan wani gwamna ne aka kama, da wani shugaban ƙasa ne aka kama, da wani sanata ne aka kama, da wani House of Rep ne aka kama, da yanzu maganar da ake an kawo result. Don haka muna kira da ainihin hukumar DSS, lokacin da aka fito ana zanga-zanga sun sanya da aka tafi su kamo shugabannin zanga-zanga, amma ba su sanya da ake yi ba su yi rescuing ɗin wannan sarki. Don haka maganar zanga-zanga, ku sani wala ko fara ba ƙasar nan. Wannan abin ya jawo hankalin da ita sabuwar zanga-zanga yanzu ma za ta fara a ƙasar nan, saboda wannan abu ya zama cin zarafi, wannan abu ya zama renin wayo. Don haka gwamnan jihar Sokoto, muna kira gare ka, ba mu ga wani aikin da kake wa Sokoto ba. Kana ji kana gani yanzu an kashe sarkin Sabon Birni, sarkin Sabon Birni. Muna kira ga dukkanin Sokotawa, ku fita ku yi alƙuluti. Domin mi? Domin kawo ƙarshen wannan bad governance ɗin da ake mana a cikin ƙasa. Mun tsaya za dole ne mu kare inci da mutuncin ƙasar nan. Duk wanda a tare da mu ya yi muna liking, sannan ya shiga ya faɗi cewa don ana tare da mu. Insha Allah akwai plans ɗin da za mu fito da shi for ci gaban ƙasar nan, ba ci gaban ƙasar ba. Thank you.